Premier Radio.
Wani abu da ya kamata a ce an sani shine dalilin da ya sa har yanzu motocin bas-bas da gwamnatin Kano ta sayo wata da watanni da suka gabata ba a fara jigila da su ba. Gwamnatin Kano ta ce motocin sun kai guda 100, to amma ko me dalilin jan kafar bayyana su sai dai tare su a wani katafaren fili mai doguwar katanga a garin Ƙarfi akan hanyar zuwa Zaria? Labarin shigowa da waɗancan motoci ƙirar bas dai an fara jin shi ne daga bakin shugaban hukumar Karota Baffa Babba Dan Agundi a tsakiyar lokacin da yajin aikin 'yan adaidaita sahu ya zafi, inda Baffan ke cewa ba da daɗewa ba mutanen Kano za su sami sauƙi wajen gudanar da hada-hadar su saboda gwamnati ta yi musu tanadin manya-manyan motoci da za ta cika gari da su a farashi mai rahusa don sauƙaƙa wa jama'a. Da wakilin Premier Radio Abba Dauda Abba ya bibiyi wannan magana ya tabbatar da cewa lallai waɗancan motoci an shigo da su Kano kuma suna can garin Ƙarfi inda aka canza musu fenti zuwa kore shar. Wakilin namu ya kuma tuntuɓi kwamishinan sufuri na nan Kano Mahmud Muhammad Santsi domin ƙarin bayani kan motocin. Ga abin da kwamishinan ke cewa.
Babban dalilin samar da waɗannan shine don inganta harkar sufuri, musamman ƙwaryar birnin Kano. Sanin kowa ne a yanda harkar sufuri take tafiya a halin yanzu a jihar Kano. Harka ce ta kowa ya ga dama zai iya siyo irin abin hawan da ya ga dama, ya zo ya saka shi a kan titin da ya ga dama, ya ɗau fasinja inda ya ga dama, ya sauke inda ya ga dama, ya caji farashin da ya ga dama, sannan ya gama ya ajiye abin hawan nan ya kwana inda ya ga dama. Kaga wannan tsari ne wanda ake kira informal, ko kuma zaka iya cewa awon igiya. To sakamakon gwamnati da take ganin ya kamata a ce birni kamar na Kano yana da tsari wanda zai gogayya da kamar yadda ake a sauran birane na wajen ƙasar nan da kuma wata cikin ƙasar nan ma inda suke aiki ta harkar sufuri, zaka ga harka ce ta manya-manyan motoci wanda zaka ga sun fi sauƙin kuɗi ga shi mai hawan ma. Zaka ga man da suke sha in ka tattara da man da sauran ababen hawa duka za su sha, zaka ga shi ma kaɗan ne, wanda za ka ga kuma in ka tattare sauran wasu ababen hawa da yawa, za ka ga mota guda ɗaya ta kwashe su, za a samu sarari da ragin cunkoso.
Ko da yake kwamishinan sufurin bai faɗi takamaiman lokacin da za a ƙaddamar da waɗancan motoci ba, amma ya ce ana dab da fara amfani da su inda za a riƙa amfani da kati wajen shiga motocin.
To tsari ne na kuɗi amma ta hanyar kati, inda ko katin ma kuɗi ake loda masa, amma dai ba tsari ne na biyan kuɗi cash a hannu ba. Tsari ne wanda zaka shiga da kati, in ka sa katin ka ka taɓa ta buɗe ka shiga, in ka gama ka sauka ka taɓa ka buɗe ka fita. An san iya inda ka tsaya, an san amount ɗin da aka karɓa, kuma ba tare da ma wani ya ga a gundarin kuɗi a hannunsa ba. Wannan kusan tsarin zaka ga a zamani na yanzu saboda ci gaba na fasahar zamani shi ake amfani da shi a sauran ƙasashe, har ma a nan ƙasar ma mutum ya je birane kamar irin su Lagos zai ga haka ake. To su ma wannan ta haka ne in Allah so ya yarda za a dinga biyan kuɗaɗen shiga wayannan motoci.
Tun da yake dai gwamnatin bata sanar da lokacin fara amfani da motocin ba, to idan an fara za mu bibiya tare da jin yadda al'umma ke amfani da su, gamsuwa ko kuwa akasin haka. Faisal Abdullahi Bila, Premier Radio.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.